Ko mace ko namiji. Akwai khuntha mushkil. Khuntha mushkil shine wanda yake mai rikitattar halitta, wanda za a haife shi da alamun mata, wanda yake mata maza, yana da jinsin namiji da jinsin abin mace. To wannan khuntha mushkil malamai suke ce masa. Ba a bashi hukuncin namiji, ana ɗaukansa a hukuncin mace, amma ya fi mace, amma bai kai namiji ba. Saboda haka a wajen rabon gado malamai suke rikici a kansa. Haka zalika a wajen shigarsa wajen mata, za a ce mace ne ya zauna tare da mata, ko za a ce namiji ne zai iya zama tare da maza? Saboda haka in ya shiga cikin maza sai a ba shi hukuncin mata, ba za a kaɗaita da shi ba. In ya shiga cikin mata sai a ba shi hukuncin maza, ba za a kaɗaita tare da shi ba. Shi yasa da aka sami irin wannan a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce da ya ji shi wata ran yana magana, da yana shiga wajen mata, da ya ji shi yana magana yana sifanta Ibnatul Ghailan, wata daga cikin matan Larabawa wadda ta shahara da kyan jikinta, yana sifanta ta, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku sake barin sa ya shigo cikin ku. Saboda haka sai aka nisantar da shi, tunda abin nasa akwai alamar akwai sha'awa, shi ba mace ba ne, har yana faɗan abin da namiji zai iya sha'awarsa. To wannan hukuncinsa daban. Ashad shi An-Nadir la hukma lahu. Wannan bai saba, bai fitar da yadda halittar Allah ya sanya ta ba kan cewar namiji da mace, haka Allah ya halicci daga kawukanmu jinsi biyu. Haka nan ma hatta a cikin halaye akwai ya sanya mai sanyin hali da mai zafin hali, jarumi da rago, marowaci da mai kyauta. Komai dai Allah ya sanya shi jinsi biyu. Wa mimma la ya'lamun, da kuma daga abin da ba sa sani, ba su sani ba. Komai Allah ya sanya shi dangi biyu, hatta abin da ba mu sani ba.
Algaita TV, nishaɗin al'umma cikin aminci.